Wannan ƙuduri na kai shi gaban zauren majalisa duba da cewa abubuwa suna ta faruwa inda za ka ga abin nan mutane masu wannan sana'a ba dukansu ba, wasu ɗaiɗaiku ɓata gari ciki sun mai da abun sun hanya ce da suke biridin ƙananan ɓarayi. Almajirai ƙananan yara ana sa suna zuwa gidajen mutane, hatta tukwanen abinci ba a bari ba. Wuraren da gidajen, wuraren da ake sabbin unguwanni, inda ake gina sabbin wurare, za ka iske kyawaran wurin ma ake ɓallewa ana saida. Su abubuwa da yawa sun faru irin wannan. Slab za ka iske an ɓalla slab da mutane ke amfani da shi ana tsallakawa, an fasa shi. Slab in za ka yi siminti da tsakuwa da yashi nawa ka kashe ka yi shi, amma wani ya zo ya fashe shi saboda kawai ɗauki waɗannan ƙwarorin rodudduka ya je ya saida. Kuma wanda zai kai mawa ya san wannan kayan da ya kawo mai na sata ne kuma ya saya. To irin su muke so a yi magani.
Ya za ku yi wajen gyara ita sa?
Yanzu dai majalisa ta yi kwamiti kuma za a kirawo su masu ruwa da tsaki ta wannan sana'ai, za a shawarce su. Akwai waɗanda ke yi waɗanda sana'a su ce fi sabilillahi ba gurɓatacci ba ne. Mu ba so muke a soke sana'a ba, dan da yawa suna yi suna ci abinci kuma su tsakaninsu ga Allah suna sana'a yadda ya kamata. Amma muna sa a tsaftace ita sana'a, a yi maganin waɗannan da ke amfani da ita suna birijin ƙananan ɓarayi. Yanzu da ka sai abin kilo ka zauna bakin titi yau ka koma ɗan kayan nauyi, kawai sai ka riƙa da ka zo a auna abun ka ba yaro abin da za ka ba shi ya tafi. Ka ko ka je ka ga yadda ake sayan kayayyakin, kai da gani ka san an san kayan sata ne. Akwai abin da muka gani an so shi abin naira 17,000, 17,000, amma wani an kai mai ya saya shi 2,000. To ai ka san ɓarawo ne wannan. So irin su muke so a tsaftace su. Majalisa, kwamitin da majalisa ta kawa zai zauna da waɗannan masu sana'a, za a tsinto su a zauna da su a ba da shawara yadda za su kafa ƙungiya, yadda za su da kansu za su tsaftace sana'a, su kuma waɗanda suke na kirki ne kuma za su ba da shawarwarin yadda za a kama domin a yi maganin wannan abu. Saboda tsakani ga Allah ana cutar da al'umma ƙwarai da gaske ta wannan sana'a na kayan nauyi.